Salamu alaikum. Ni ne Arafat Bala Solawa. So yau darasinmu shine ta yadda za ka yi fidda software da ke kan kwamfutar ka ta hanya mafi sauƙi. So gani akan desktop computer ina. In ka danna kowace folder take da kan kwamfutar, za ka ga an icon arrow ɗin nan, greater than ko kuma arrow. Kai ka danna kan shi, zai baka options like control panel. Control panel nan ne manhajin da duk wani tsari da za ka iya canza na kwamfuta yake ciki, komi yana ciki. So ba dole ba ne in ka shiga control panel ka sami view kamar nawa. Idan ka taɓa shiga shi ka canza view ɗin, kana iya ganin shi kamar haka. So idan ka canza view into category, shine zai fito haka. An yi categorizing kowane tsari akan fannin sa. So in ka je ƙarshen program, za ka ga uninstall a program. Uninstall a program zai baka list of all the programs ɗin da ke saman kwamfutar ka, wato all the softwares ɗin da ka install. So duka software ɗin da ka ɗora a saman kwamfuta za ka gansu a nan. So ni ina da software da nake son cirewa. So kai za ka samu wata haka wanda ke son cirewa a saman kwamfuta, kamar yanzu wannan Faston Image Viewer. So ba na buƙatar ta, software ce a yaren Rasha. So na gwada ta, na yi amfani da nake so in amfani da ita, na gama. So ina so in fidda ta, zan select ɗinta. Kaga ita ta yi an marking ɗinta, ta fita layi kala daban da sauran. Kamar yanzu in kai selecting wannan, kaga shi aka selecting. To yanzu wannan ne selecting, ka tabbatar da sunanta nan ya fito da sunanta nan, sai ka danna uninstall, gashi can a sama, wato ka fitar da ita kenan, ka cire da wannan program ko wannan software ɗin. Kana danna zai baka wani option idan ba kai bane ba admin account. So account ɗin computer da na shiga da shi nake zan ci gaba. So ba dole bane ka sami irin the same wannan first error message ɗin da na gani ko kuma notification. So zai baka ka fitar da dama cewa kana so ka fitar da ita, in ce eh. So gashi nan za ta fara fidda ta. Kuna ganin software ɗin, kaga a yaren Rasha take. So gashi nan ya fara aunawa, wato kwamfuta nuna ma alamar matsayin da take a yanzu wajen cire software ɗin. So idan ya kai ƙarshe shine cewa ta fita duka. So yanzu software ɗin za ku ga ta ɓace a nan ciki. Idan danna OK za ta fita. Kaga yanzu ta fita. Yanzu ba software ɗin a saman kwamfuta, ta fita. So wannan a taƙaice shine hanya mafi sauƙi ka fidda software saman Windows 10. Yauwa, na gode.